Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala khairil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa, ne mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine darasi na 8 a jerin darasinmu na tarbiyyar musulunci. A yau abin da za mu tauna shine ci gaba da bayanin manufofi na tarbiyyar musulunci, wanda na yi bayani abin darasin da ya gabata, shine samar da nagartaccen mutum a doron ƙasa. To abin da zai samar da nagartaccen mutum a doron ƙasa shine manufar farko ta addinin musulunci, wato tsantsanta bauta ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda wannan shine ita allaka da samun jin daɗin mutum duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa ya halitta mu ne domin mu bauta masa shi kaɗai, kamar yadda Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, kuma ban halitta aljanu da mutane ba sai domin su bauta min ni kaɗai. Wato bautar Ubangiji shi shi kaɗai shine abu na farko da zai fara mai da kai nagartaccen mutum a doron ƙasa, wanda idan har baka samu wannan ba to taɓewa za ta same ka a nan gidan duniya da lahira. Isa Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin raya duk wanda i tsantsanta ibada a gare shi, ya yi imani da shi, da zai raya shi rayuwa mai tsafta. Allah ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, nagartaccen aiki daga jinsin namiji ko mace, alhali yana mumini, Allah ya ce wallahi za mu raya shi rayuwa mai daɗi. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki gaya mana qad aflaha man zakkaha, hakika ya rabauta wanda ya tsarkake zuciyarsa ya tsaftace ta ta hanyar bautar Allah shi shi kaɗai. Sai ce wa qad khaba man dasaha, kuma hakika tabbas ya taɓe wanda ya turbuɗe ta da saɓon Ubangiji da kangarewa Ubangiji da shirka a gare shi. Duk wanda ya tsantsanta bauta ga Ubangiji maɗaukakin sarki to zai samu rayuwa mai jin daɗi a nan gidan duniya da ranar lahira. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Haka Allah ya labarta mana a cikin Alƙur'ani. Waɗanda suka yi imani kuma ba su cakuɗa imaninsu da shirka ba, to waɗannan suna da al'amnu, suna da al'amnu, wato aminci, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Wato abu na farko a doron ƙasa, manufa ta farko ta tarbiyyar musulunci shine samar da mutumin da zai bauta wa Allah shi shi kaɗai, da zai raya doron ƙasa da bautar Ubangiji shi shi kaɗai ba tare da sa masa kishiya ba. Wannan ita ce babban manufa ta farko da za ta mai da mutum nagartacce a doron ƙasa. Mu haɗu a darasi na 9 inda za mu ji manufar tarbiyyar musulunci ta 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.